Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, Kabiru Ishaq ne yake magana. Insha Allahu a yau zan yi magana akan wani ruwa, wato ruwan zuma da lemon tsami, yanda ake yin sa da kuma irin amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Zuma dai wacce aka sani, honey, ana amfani da ita ta ɓangare da yawa. Kamar yadda muka sani, zuma tana da fa'ida, musamman ma mu musulmai mun sani annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan yadda zuma take zamantowa waraka a tattare da mu. Sabida haka mun yi imani cewa zuma akwai ɗumbin magunguna a tattare da ita. Sannan bincike na zamani da na da sun tabbatar da irin manya-manyan sinadarai da fa'idoji da vitamins da minerals da dai shauran sinadarai masu yawa masu amfani suke a tattare a cikin zuma. Sabida haka zuma tana da matuƙar amfani. Kuma da yawa za ku ji ana yawan faɗan magani a ce a haɗa da zuma, a sha da zuma, a zuba zuma. Duk fa wannan ba don komai ake yi ba sai don irin amfanin da zuma take da shi. Akwai maganin da ko da maganin baya aiki sosai, in dai an haɗa da zuma sai ka ga ya yi aiki yanda ya kamata. Don haka zuma tana da manyan amfanunnuka, tana da fa'idoji da yawa. Ana haɗa zuma a cikin ruwan ɗumi, sannan a matse lemon tsami a ciki. Duk wanda Allah ya sa ya yi gamdakatar ya zama yana shan irin wannan haɗi na zuma, to zai riƙa samun cikakken kuzari na lafiyar jikinsa. Ya zamana cewa ba kowane irin aiki ne zai gajiyar da shi ba, musamman ma in mutum yana ɗan aikin ƙarfi da makamantan haka, aikin gona ne da shauransu, to insha Allahu zuman nan zai yi tasiri matuƙa wajen kawar da gajiya. Sannan wato shan wannan haɗi na zuma da ruwan lemon tsami yana magance ciwon maƙogwaro, kamar mutumin da zai tashi ya riƙa magana da ƙyar ko yana haɗiyar ruwa da ƙyar da makamantan haka. Ana iya samun wannan haɗi na zuma da lemon tsami a haɗa a cikin ruwan ɗumi, mutum yana ɗan kurɓarsa da ɗumi-ɗumi, yana maganin ciwon maƙogwaro sosai da gaske. Bayan haka kuma zuma tana da amfanunnuka masu tarin yawa waɗanda suke da alaƙa da warkar da ƙuna ko kuma ƙuraje na fata da makamantan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.